Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Ya'yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sirri na haɗa huɗɗanka da mutum kuma ka riƙe tsakaninka da shi ya zama ba zai iya barinka ba. Duk ta inda ka juya ya zama kuna tare. Babu yadda za a yi ya barka kuma ba zai taɓa manta da kai ba, kuma kullum son ka yana zuciyan shi. Duk hanyoyi da yake nema na alheri wanda suke shigo maka, wanda suke shigo masa kuma zai sa da kai. Duk abin da ya samu ba zai taɓa manta da kai ba da yardar Allah. Sirrin yana da matuƙan ƙarfin gaske sosai, an ka jarraba shi ana samun biyan buƙata. Wato sirrin nan yana da kyau sosai, ɗan uwana ka saurare ni da kyau. Kana hulɗa da wani babban mutum ko kuma mai gidanka ko kuma wanda yake shugaba a ofis naku ko kuma shugaba a wajen aikinku ko kuma dai wani dai haka dai wurin da kuke aiki ya zama babban mutum ne kuma kana so ka samu kulawansa ta yadda hanyoyinka za ka samu biyan buƙatuwa, kuma duk wani abun da ya tafi wajen nan ya zama kai da shi dai za ku samu fahimtar juna, ba za ka taɓa samun matsalar shi ba. Domin Allah zai jefa soyayyanka a zuciyansa, duk abun da ka yi gurin nan ba za ka yi masa laifi ba, kuma ba zai taɓa ganin wani damuwa tsakaninka da shi ba, kuma soyayyanka zai zauna a zuciyansa. Duk wani abun da za a tafiyar da shi zai rinƙa gabatar da shi ta hannunka da yardar Allah. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi sosai sosai. Wato sirrin yadda ake shi. Idan kana hulɗa da wani babban mutum, in har ya zo wajenka ko kuma kai ka tafi ofis can wajen da kuke hulɗa da shi ko kuma inda kuke haɗuwa da shi ko kuma inda kuke yin harkokinku, to sawunsa ake so ka kula da shi. A inda ya taka sawunsa, ko ƙafan hagu ko ƙafan dama, to ka ɗibi ƙasar wannan wajen. Ko na dama ko na hagu ko duka biyun ka ɗiba ko ɗayan ka ɗiba, duk yana yi. In ka ɗibi guda ɗaya zai yi, in ka ɗauka duka biyu zai yi da yardar Allah. In ka ɗibi ƙasar sawunsa nan, to shi kenan, sai ka samu ƙasan shuri. Wato in ka samu ƙasan shuri shi ma sai ka ɗiba. Ƙasan shurin ko sabon shurin ko tsohon shuri, kowane aka samu zai yi. Sai ka ɗiba sai ka haɗa da ƙasar sawunsa. Sai ka samu fatan biri. In ka samu asalin fatan biri mai kyau, yawwa, to wannan ƙasan da ka haɗa guda biyun nan za ka sa shi a wannan fatan biri. Biri kowane iri ne, in dai biri ne, in dai sunansa biri, ko ƙarami ko babba ko ja ko baƙi, kowane iri ne zai yi. To wannan ƙasan da ka haɗa sai ka ɗora shi akan wannan fatan biri. In ka ɗora shi akan wannan fatan biri sai ka gaya Allah damuwanka. Ka ce Allah ka haɗa huɗɗata da mai gidana wane ko kuma ogana wane ko kuma shugabanmu wane. Duk wani babban mutum da ka san yana sa ka aikin wahala ko kuna huɗɗa da shi ko kuna taimakekeniyan juna, amma duk lokacin da ya tashi raba alkhairinsa bai sawa da kai. Sai ya sanya alherin a hannunka, kai ka je ka kira jama'a a ba su, amma kai ka koma zero, ba zai baka ba, sai ya ce maka yi haƙuri sai zuwa gaba. Ko kuma ya taimaka alƙawari baya cikawa. To wannan sirrin ka ɗauka ka jarraba shi da niyyar haka. Lokacin da ka faɗa, ka faɗi damuwanka gare shi, Allah ka jefa soyayya na akan mai gidana wane. Allah Ubangiji ka haɗa huɗɗana da shi, duk wani hanyar arziki da zai zo hannunsa, Allah ka sa da rabona a ciki. Duk inda aka zo za a raba abu a wajen nan, idan ta hannunsa zai biyo, Allah ka sa ni ma rabona ya shiga daga ciki, kai ya bar ni. Sai ka faɗa sai ka tofa. Bayan ka faɗa za ka tofa a jikin wannan ƙasan. Sai ka sa wannan fatan birin sai ka naɗe ƙasan. Sai ka ɗinke sai ya zama kamar laya. Inda kake ajiye kayanka in ka yi wanki, ma'ana a gida inda kana saka kayanka ko akwati ko kuma wani jaka ko kuma wata durowa inda kake ajiye kayanka, ka ɗauki layan kawai ka ɓoye shi a wajen. Shi kenan kawai ya isa. Daga ranar nan insha Allahu ta'ala za ka ga huɗɗarka ya gyaru da shi, fuskansa zai juyo zuwa gare ka. Ko yaushe zai rinƙa tunani ina kake, ta ya za a yi kuma ya ganka. Sabida a wannan lokacin soyayyanka ya shiga zuciyarsa, ya ratsa, kuma duk lokacin da kake da buƙata ko wata damuwa insha Allahu ta'ala zai biya maka ita in ka gaya masa, wanda baka gaya masa ma kuma zai biya maka. Na ba da wannan fi sabilillahi ga 'yan uwa al'umma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.